Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 31. A wannan karan za mu tattauna game da abubuwan da kusan mun yi magana a kansu a baya. Abu na farko shine rahoton da muka kawo muku ɗazu, muka yi fashin baƙi a kansa, wanda rahotanni ne da da yawa daga cikin jaridu na ƙasashen Turai da namu na gida Najeriya da kuma ainihin wato ko kafafen wato manyan gidajen talabijin na Turai da na ƙasashen Larabawa duka sun buga wannan labari cewar ainihin gwamnatin Nijar ta nemi wato ko jakadu na ƙasar Amurka, Faransa, Najeriya da su bar wannan ƙasa. Wanda ɗazu muka kawo muku shirin, wanda tun gabanin ma in gabatar da safe na ga wani shafi na Nijar ya rubuta wanda yake magana da harshen Hausa, ana ƙaryata cewar wato gwamnatin sojin Nijar ta kori ofishin jakadanci na Najeriya. Na gani. To duba da na ga wasu kafafen yaɗa labarai manya waɗanda na yarda da su suna buga labarin, har ta kai ga wasu manyan masu fashin baƙi na duniya ke ƙarin bayani a kai, sai na ce to kai, wannan maganar da na fi gamsuwa da ita. Misali, za mu ga cewa gidan talabijin ɗin Al Jazeera sashen Larabci shi ma ya buga wannan labari na korar wato ko jakadu na ƙasar Amurka daga cikin Nijar. Kamar da awanni 20 da suka wuce a BBC Al Jazeera sun wallafa kamar haka cewa قادة انقلاب النيجر, wato jagororin juyin mulkin Nijar, يمهلون سفيرة الولايات المتحدة, sun wato ko ba da wato tazara, sun ba da jinkirin wato awanni 45 sa'a, sun ba wa wato waɗannan jami'ai na diflomasiyyar Amurka awanni 48 لمغادرة البلاد, domin su fice su bar garin. Haka Al Jazeera ta wallafa wannan labari kimanin awanni 20, mutum 119,000 sun kalli wannan bidiyo. Idan muka duba za mu ga ainihin wato ko Al Jazeera da ta buga wannan labari sai ta gayyato mai fashin baƙi na musamman akan batun. Duk wanda yana nuna maka dalilan da suka sa abin da ya rubta Al Jazeera, to waye ni ba zai rubta ni ba. To bayan mun yi wannan bidiyo, mun saki wannan shiri, mun ga mutane na ta comment akan abin, ana ta tofa albarkacin baki. To daga baya bayan na ƙara bincike sai na ci karo da abin da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya wallafa, yana mai alakanta wannan rahoto da aka buga da kamfanin dillancin labarai mai suna AFP na ƙasar Faransa. Cewa wannan kamfanin dillancin labarai na ƙasar Faransa mai suna AFP shine ya wallafa wancan labari. Sannan kuma shi kansa kamfanin daga baya fito ya bada uzuri, ya bayyana cewa abin da ya wallafa ya goge wannan rubutu, kamar da na gani a cikin Reuters. Sai dai gabanin haka kamfanin dillancin labaran na Reuters ya wallafa kamar haka cewar Niger's Foreign Ministry, ma'aikatar wato harkokin wajen ƙasar a Niger, has told the US government, ta gaya wa gwamnatin ƙasar Amurka, that images of letters, cewa wasu hotunan takardu, circulating online, da suke yawo a yanar gizo, calling for the departure of certain American diplomatic personnel were not issued by the ministry. Cewa waɗannan hotuna na wasiƙu da ke yawo a yanar gizo suna kira ga ainihin tabbatacciyar wato ko jami'ai na diflomasiya na ƙasar Amurka da su tashi daga cikin ƙasar, ba al'amari ne da ya fito daga ma'aikatar ta harkokin wajen ƙasar Nijar ba. Waye ya faɗi wannan magana? Suka ce a US State Department spokesperson said, mai magana da yawun wannan ofishi na harkokin wajen ƙasar Amurka shine faɗi wannan. No such request has been made to the US government. Ba a nemi irin wannan da gwamnatin ƙasar Amurka ba, the spokesperson said. Mai magana da yawun ƙasar Amurka ya faɗi hakan ne after AFP reported that, bayan jaridar AFP ta rawaito cewa Niger had given the US ambassador 48 hours to leave the African country. Bayan wannan jarida ta rawaito cewa gwamnatin sojin Niger ta ba wa ƙasar Amurka a jakadin ƙasar Amurka awanni 48 da ya fice daga ƙasar ta Afirka. Haka na ci karo da wannan a kamfanin dillancin labarai na Reuters, wanda hakan yake tabbatar maka da abin da muka ambata maka a baya cewa wannan labari ya shahara sosai, har manyan gidajen talabijin da kafafen yaɗa labarai na duniya sun ɗauka, sun zaci gaske ne, musamman takardun sun fito da stamp da komai waɗanda za su iya ɗaukar hankali akan batun. Sai dai jaridar ta AFP Ta fito ta goge rubutun, wacce jarida ce ta ƙasar Faransa. Misalin da zai fito muku da abin a fili, kamar mu ne a nan a Najeriya, sai a ce an ga NTA ta wallafa wani labari da gwamnatin Najeriya misali. To kaga dole za a yadda kasancewar jarida ce ta gwamnati, ko kuma wata jarida shahararriya irin su Daily Trust daga manyan jaridu namu na gida Najeriya. To haka su ma a ce jaridar AFP, wacce take jarida ce ta ƙasar Faransa, ta buga wannan, dole jaridun ƙasashen Turai da namu na Hausawa da sauran ƙasashen duniya za su iya buga wannan labarin. To ita ɗin da ta buga labarin, da ƙarshe ta goge wannan labari, ta kuma nemi uzuri. Da haka muna neman uzurin mutane akan saka Najeriya da Germany da Amurka a ciki, kamar yadda muka karanta a cikin waɗancan jaridu. Da haka ni a wajena wannan abu da ya fito baya rasa alaƙa da propaganda ta Faransawa. Bayan Nijar ta ƙaryata, sai kuma suka fito suka goge labarin, domin faɗin abu na ƙarya a cikin siyasar duniya tare da an san dole za a zo a ƙaryata yana ɗaya daga cikin hanyoyi na yaudara da ake yi ta hanyar yaɗa propaganda. Da haka maganar da nufi nake ganin aka saki maganar. Dole AFP ta rubuta labarin daga wata majiya, wacce wannan majiyar da gangan ta ƙirƙiri ƙarya ta faɗa domin cimma wasu manufofi. Muhimmin abu na biyu shine abin da shi ma mun ambace shi a baya, cewa ga matsayar da Faransa ta cimma na ƙin janye jakadanta daga cikin ƙasar bayan gwamnatin sojan Nijar ta umarce su da su fice su bar ƙasar. Kamar da jaridar Faransa 24 ta wallafa cewa "France says Niger's junta has no authority to ask ambassador to leave." Wato sojojin juyin mulkin Nijar ba su da hurumin su ce wai ambassador, wato jakadan ƙasar Faransa, ya tashi ya bar ƙasar. Wannan ita ce matsayar da ƙasar Faransa ta cimma game da wannan batu, da haka tana kan bakanta na cewa za ta bar ambasadan ta a cikin wannan ƙasa. Sai dai kamar da muka ambata a baya, a gwamnatin sojan Nijar za ta mu'amalanci waɗannan ambassadors na Faransa da mu'amalar da ba ta hukuma ba. Duk abin da ya samu waɗannan jami'ai, to Faransa ba ta da alhakin ɗora hakan akan gwamnatin. Sai dai abin tambaya a nan shine, Faransa ba ta ikirari da ainihin kafuwar gwamnatin sojin Nijar, tana kallon sa a matsayin kamar 'yan ƙwace. Har yanzu a wajen ta Bazoum Muhammad shine shugaban ƙasa. To kaga kenan har yanzu alhakin tsaron wato jakadanta da dukkan wasu jami'ai na diflomasiya ɗinta yana kan gwamnatin demokuraɗiyya. To amma kuma babu ita. Babu wannan gwamnatin. To idan wani abu ya samu jami'an su, wani mataki Faransa za ta iya ɗauka? Matakan ba sa wuce matakai guda biyu. Mataki na farko shine ƙara ƙarfafar yunƙurinta na kifar da gwamnatin soji ta hanyar yin amfani da dakaru na soji. Za ta iya fakewa da cewa an taɓa jami'anta, ta kutsa ta amfani da ƙarfin soji ta shiga cikin Nijar. Wannan shine mataki na farko da za ta iya ɗauka. Mataki na biyu shine idan hakan ya gagare ta, to tana iya barin wannan lokaci ya wuce har ta samu wata dama da su waɗannan gwamnatin soji, watakila hakan zai iya ta kai ga an kifar da gwamnatin su. A lokacin Faransa tana iya amfani da wannan damar wajen lissafo hakan a cikin laifuffukan da ake tuhumar tsohuwar gwamnati ta soji da aikata da laifukan yaƙi ko laifuka da suka saɓa alaƙar ƙasa da ƙasa. Duk za a iya ambata wannan a bijiro da shi a ce sun taka haƙƙin ɗan adam, a kuma yanke musu hukunci. Wannan ina hasashe ne game da abin da ka iya biyo baya idan aka taɓa jami'an su. Sai dai kamar yadda muka faɗa, idan batun wannan gwamnati ta sojin Nijar ya ƙara ƙarfi, Faransa ta duba ta ga ba sarki sai Allah, dole dai ƙarshe da kanta za ta janye sojinta. Sai dai ta janye su jami'anta daga cikin Nijar, masana suka ce ba abu ne mai sauƙi ba. Ba abu ne da zai yi ta cikin ruwan sanyi ba, dole sai ta kai ga an fafatake su. Saboda kamar yadda muka gaya muku a baya, da zarar Faransa ta janye, to hakan zai ba wa duniya hoto biyu. Hoto na farko, cewa ta yarda da cewa wannan gwamnati ta kafu. Abu na uku, yiwuwar ta dawo cikin Nijar ɗin a ƙarƙashin wannan gwamnatin ta ci gaba da ikon da take abu ne mai wahala. Sai dai su daga ɓangaren gwamnatin soji sun jajirce ne saboda sun duba sun ga ƙasashen da suka ci gaba da irin wannan jajircewa suka iya rabuwa da 'yan mulkin mallaka. Tun daga lokacin da aka yi mulkin mallaka ga ƙasashenmu, za mu ga cewa Indiya kusan tare aka reni ƙasashenmu da su. Misali, za mu ga cewa Ingila ita ce, yayin da Faransa ta reni Nijar, Ingila ita ce ta reni Najeriya da Nijar. Amma me yasa har izuwa yanzu Nijar, Najeriya na ƙarƙashin ikon Ingila, Nijar na ƙarƙashin ikon Faransa, duk da yake an ce an ba su 'yancin kai? To amma kuma Indiya ba sa fuskantar irin wannan mamayar da wannan danniyar da ake wa irin waɗannan ƙasashe namu, saboda mu ba mu rabu da sojoji na juyin mulki ta cikin wato hanyar rigima ba, ba fafatukar su muka yi ba, an rabu da su ne cikin lumana. Zama aka yi, aka yi sulhu cewa an kawo ƙarshen mulkin mallaka, ga yarjejeniya tsakaninsu da mu, ga sharuɗa kaza.
Ga abin da suke so a yi, manyan mu suka amince, ƙarshe aka ba wa ƙasashenmu 'yancin kansu, wanda gaba ɗaya waɗannan sharuɗan za ga sharuɗa ne da suke biya waɗancan ƙasashe buƙatu, ta yadda sun tafi kamar ba su tafi ba. Suna daga gida za ku ci gaba da kai musu roman tattalin arzikin ƙasashen ku. Yayin da su kuma Indiya, za mu ga cewa da ƙarfi suka fafutuki ainihin sojawan mulkin mallaka na ƙasar Ingila. Shi yasa Ingila ba ta samu dama akan Indiya irin wacce ta samu akan Najeriya ko irin damar da Faransa ta samu akan Nijar ba. To suna da masaniya akan irin waɗannan abubuwan da suka faru a gurare daban-daban. Kamar da na gaya muku, waɗannan sojojin juyin mulkin ba wai da ka suka yi ba, ba zai yiwu a ce wai mutum hakan nan ya zo ya juyin mulki har ƙasashen duniya su riƙa cewa wasu ce a yaƙar, su ce a kada a yaƙar, har ta kai ga an kawo waɗannan kwanakin ana ta aikawa da kwamitin sulhu, kuma a ce da ka saka wannan ba su yi wani shiri ba. Dole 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 suna da nasu shirin, suna da tasu madogarar, wadda wannan madogarar Allah ya bawa kansa sani sai su kansu. Amma dai a fili abin da ya bayyana shine Mali da Burkina Faso, sai kuma dakarunsu na cikin ƙasa da shirin da ƙasar take da shi. Wataƙila daga ciki suna da wato wani shiri tsakaninsu da wasu ƙasashe waɗanda suke ganin za su taimaka musu, waɗanda a yiwuwar su taimaka musu har yanzu bai fito fili ƙarara irin da na Mali, a yanda na Mali da Burkina Faso da Rasha da ake zargi ya fito fili. To daga nan zamu gane gwamnatin sojin Nijar ta yi shirin ƙwatawa Nijar 'yanci kamar da take ikirari. Sai dai kuma wasu suna ganin wannan hanyar da suka biyo ba ta hanya ce da za ta kai ga yin nasara ba, ko da suna ikirarin hakan, domin tsokalo rigima ne da manyan ƙasashe na duniya waɗanda za su janyo su zo su a rusa Nijar kamar yadda aka yi wa Libya, a haddasa fitina, a zub da jina ne, a tozarta mata, kuma ƙarshe a zo dai a yi abin da ba sa so ɗin, wataƙila sama da baya ma, ko waɗanda suke yin wannan hasashen. To amma kuma kamar yadda muka sha faɗi tun a baya a cikin wato abin da muka muku na fashin baƙin wasu masana, cewar da zai yiwu a yi wa Nijar haka tun farko da an yi, domin Nijar ba ta kai Libya ƙarfi ba, amma abin da suka yi wa Libya cikin ƙanan lokaci ga shi nan a Nijar ana saɗa-saɗa, saboda akwai ƙaya a ƙasa, akwai wata a ƙasa, su sun san me ke ƙasa ɗin, shi yasa ba su bi waɗancan hanyoyi ba, abubuwan da ke faruwa ke ci gaba da faruwa. To duka bisa wannan, bisa cewa gwamnatin sojin Nijar ba ta sallami Amurka ba, kenan har zuwa yanzu abin da ita Faransa take zargin Amurka da shi na cewa tana mata zagon ƙasa wajen ƙoƙarin mamaye Nijar, ya zama ita ke da faɗa a ji ba ita ba, wannan yana ƙara ƙarfafar wancan abu da ita Faransa take zargi zuwa yanzu, domin a fili ita kanta Nijar bata nuna ƙyamata ga ita ƙasar Amurka ba, da kuma yadda ita Amurka bata nuna ƙyamata ta ƙin jini ta hanyar ƙoƙarin kifar da gwamnatin sojin Nijar ta hanyar amfani da ƙarfin soja ba irin wanda Faransa ta nuna. A'a, cewa take diplomasiya, diplomasiya, wanda kuma ƙasashen da suke ƙawance da Nijar, waɗanda suke abar ƙaunar su ce, masoyiyar su ce, irin su Algeria, su ma suna da ra'ayi irin wannan na cewa a yi abu ta hanyar diplomasiya kuma a iya dawo da demokuraɗiyya. To kaga kenan Amurka ta watsawa Faransa ƙasa ido a cikin wannan batu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mu daga gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.